Wallahi zan iya mutuwa a kanki. In baki so ni ba, wallahi zan rungumi taran su koma. Ki sani zan iya komai a kanki.
Akan me zaka tsugunna wa mace? Kai yanzu an daina soyayya da siraran mata. Idan kana son soyayya, ka zo mu je in kai ka wajen lukutan mace. Bakan ga maru gudada. Maru gudada ga bakan. A baka kulawa, a tausaya ma, sai maru gudada.
Wallahi yau.
Oke, haka kika ce?
Na faɗa. Me kake mun? Me kake mun a gidan nan? Me ka taɓa tsinana mun da shi? Sutura sai an turo mun daga gidanmu?
Oh, ban ba abin da na taɓa miki.
In kana yi, nuna abin da ka mun a gidan nan, daga abu guda ɗaya wanda ka mun.
Dama an gaya mana mata duk abin da za ku yi a rayuwa, ƙarshe sun ce me ka taɓa musu.
Kai duk abin da kaga zaka iya, ka ɗau mataki.
Oke, kina jayin ja da ni, wato wuyanki ya isa yanka. Minti ɗaya, jira ni. Hafsa, kina ji na?
Na'am, mai gida.
Kin san ban yi boko ba. Kin iya rubuta saki?
Na iya mana.
Ungwanan ki rubuta mu.
Na gida, gashi na gama.
Yo, ai taki ce.
Kamar yatawa.
Saki uku. Wallahi ta sauka.
Kawai ta saki uku yau kwana 2, to me kaka ƙofar gidan nan?
‘'Ya'yanta na kawo mata.
Ka ce me?
Ga ‘'ya'yanta nan, wallahi ba zan iya riƙewa ba.
‘'Ya'yanka dai.
Kai baba, ka taɓa ganin namiji da ciki ne?
To waye haifa mata?
Allah ba ‘'ya'yana ba ne, nata ne baba.
In baka aure ta ba za ta haifa?
Yau baba, ba ta ƙofa shagonka nake wucewa ba, ka taɓa gani na da ciki?
Kai ban taɓa ganin ɗa mara kunya kaman kai ba, da ba za ka iya riƙe yaran ba kuma ka haife su.
Yau ita ma ta san ba ta iya riƙe 'ya'yan ba ta haifa.
Amma kai baka da mutunci.
A'a baba fa, ni fa ba zan iya riƙe 'ya'yan nan ba saboda nobody about mistake, mistake dai an yi shi, don haka 'ya'yanta na kawo mata.
Amma kai mara kunya ne.
Almajiri!
Tun safe ban karya ba.
Ka dalla can wawa, har ni zaka kalla ka ce kana so?
Dakata ki ji, ko da kuka taho ba ke na so ya magana ba, daga kallon tafiyar ku na san ƙawarki ya kamata ya magana ba ke ba. Sa'an nan idan kika kalle ki kika kalle ta, kin san tafi ki kyau, tafi ki diri, tafi ki komai. Idan kika kalli kanki za ki ga tafi ki kyau. Sannan idan kika kalle ta kin san 'yar gidan manya ce, ba wai 'yar gidan ƙananan mutane ba. Ha ba da ganin ki ai na san rariya za ta zub da ruwa. Ai wannan da ganin ta ba tarbiyar gidansu ba ne ba ma a tsare ta akan titi.
‘Yan mata, ji mana. Me ya haɗa ki da wannan almajiran?
Wallahi aikansu zan ɗanyi, kuma ina tsoro ka su gudan min da kuɗi.
Ba ai na ga alama waɗannan sai dai aiken.
Ko za ka ɗan rage min hanya?
A lafiya, ai abin da ya kani kenan. Zagayowar rage miki hanya. Wonderful very much.
Photo, no be juju be that.
Dama yaban da nake mata ba nata ba ne, naki ne.
Yaron nan kullum da shi muke sallah asuba. Da na shiga masallaci shi nake fara gani a sahun gaba.
Ai Sale mutumin kirki ne, saboda akwai sadaka, ko a danginsa suna faɗa halinsa.
Da kuma tunanin me kake tun ɗazu? Tuna ne wani lokaci da muka je gidan karuwai. Sale gwanin caca ne. Sale bai ɗau kawalci komai ba. Amma sai dai an ce idan mutum ya mutu sai dai ka faɗi alkhairinsa, shi yasa na ja baki na na shiru.
Me kake cewa? Ko ni da nake aikata irin laifukan nan, ka taɓa ji da na mutu ƴan uwana sun zo suna faɗa? Ba na sallah, wani ya taɓa faɗawa? Ba na azumi, wani ya taɓa faɗa ma? Ban ɗauki shaye-shaye komai ba. Ba kalar zunubin da ba na aikatawa, wa ka taɓa ji ya kawo gulmata?
Ba sabon baki.
Na fasa ɗin.
Ya za ka fita baka bada kuɗin cefane ba?
Eh, na gaji ne. Ke ma ki gwada ki ji yadda ake ji. Tunda in na kare na ake.
Yankan farce, yankan farce. Yankan farce.
Me yankan farce?
Ya.
Zo.
Photo, no be juju be that.
Ki yanke kowa na wajen nan.
To shikenan.
Matarsa ce fa.
Wallahi. Matarka ce fa, Bakan.
Nawa ne kuɗinki?
800.
Sannu da dawowa.
Na dawo wallahi.
To me za a dafa ne?
Ka gani ₦2,000 na yi wallahi.
Yo, 2,000 nawa nake baki kuɗin cefa ne?
5,000.
Wannan kuma wace?
Eh, aure na ƙara. Tunda na san idan na zo ina faɗa miki za a ta wallahi tallahi. Shi yasa ban nemi shawarar ki ba. Na ƙara miki kishiya. Dama ba jin daɗin zaman nake da ke ba. Shi yasa na gida bi maganin gobara. Shi yasa na auro wacce ta yi biyunki. Da kin mata ta zauna a ruwan cikinki. Eh, kuma ba ni da asara.
Kai, zo nan.
Eh, kamar ya yanzu.
Kamar ya zo nan.
Ke har wace ke? Ina magana da mijina? Za ki samun baki? Ki je research ki tambaya wace Baby Maryam. Ƙaramar 'yar iska, kai kuma zo nan.
Dan girman Allah ki haƙuri. Wallahi zigar abokanai ce.
Ko mu je ciki.
Shi rai kangarai ba kai ba ma mahaifinka ma rabon da ingansa an haura shekara 10. Yau kwatsam sai ga ka a cikin gidan nan, ka ji irin farin cikin da na yi. Wallahi yaro, ka fi mahaifinka kirki tunda haka kawo mana ziyara nan. Ganinka har ya goge laifin da mahaifinka ya mana a cikin gidan nan. Amma dai za ka kwana 2 a garin nan ko?
A insha Allahu baba, wata 2 ma nake so in yi a garin nan.
A alhamdulillah.
Sai dai wallahi baba gashi na ɗebo gajiya ma duk ciki na yunwa nake ji wallahi.
Ba ta minti 2 yanzu zai sauka.
Mama, ni yunwa nake ji.
To yin kununu kaga abincin akan wuta ban gama ba.
Ni a zuba mun haka.
A haka zaka ci?
Eh.
Matar baba, a zuba min abincin nan.
To abincin bai ƙarasa ba.
A ni kawai a zuba min a haka.
Ko kai ma za a zuba ma abincin ne?
Na ƙoshi.